Hangen Dala ba shiga birni ba.
Akwai doka da oda a majalisa, akwai doka da oda a jam'iyya.
Bawan Allah nan ba zaune kuke da shi tsakaninsa da Allah ba.
Mu zauna mu tattauna akan maganar jihar Gari.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa yake cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Ƙungiyar dillalan mai ta koka dangane da yadda ta ce man fetur a yanzu haka lita guda na zuwan mata ne akan naira 1,100 da naira 17, saɓanin yadda yake a baya. Kazalika kuma man diesel na zuwan mata akan naira 1,100 da naira 57, yayin da man jirgi yake zuwa akan naira 1,100 da naira 27. Duk da cewa kamfanin mai na NNPCL ya bayyana cewa baya biyan wani tallafin man fetur, amma dai hakan bai hana fitar wasu rahotanni da suke nuna cewa har yanzu ana biyan tallafin man fetur ba, wanda a yanzu litan man fetur ɗin take akan naira 600 da naira 17 zuwa naira 660 a inda suke sarowa, yayin da in sun saro suke sayarwa akan sama da naira 700. To sai dai a baya an ji yadda attajirin ɗan kasuwan nan Alhaji Aliko Dangote ya korafi cewa wasu masu farcen susa a cikin gida da wajen Najeriya suna neman hana shi kasuwancin sa na tace mai a gida Najeriya, wanda matukar an yi hakan dai za a warware waccan matsala ta cewa an siyo mai da tsada kuma an ba da tallafin dako. Ga kuma a gefe guda alƙawarruka da gwamnati ta yi cewa matatun Najeriya za su fara aiki, shi ma shiru makatawai balaguro a kiyama. To Allah ya kyauta. To sai dai a daidai lokacin da al'ummar Najeriya ke ɗiban yanayi na matsalar tattalin arziki, rikici ne ke ci gaba da ɗaukar sabon salo a majalisar dattawa, wanda tun bayan da Sanata Ali Ndume ya wasu kalaman suka ga shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje da sakatarensa suka rubuta takarda ga majalisa cewa ba su amince ya ci gaba da wakiltar jam'iyyarsu a gaban majalisar dattawa ba, wanda hakan ta sa ya rasa mukaminsa na bulaliyan majalisa. Wannan ta sa muka je mai magana da yawun jam'iyyar APC a nan Kano, Honorable Ahmad S. Arwa, na cewa tabbas Sanata Ali Ndume ya tafka wa jam'iyyar su laifi.
Mala Ali Ndume laifi yayi. Idan ka ji jam'iyya ta rubuta takarda ta ce abin da kai ya kamata a yi maka hukunci ko kuma ya kamata a yi maka wani abu da ya cancanci wannan abin da ka yi, sai ka kalli me kai. Mutane da yawa suna ta fassara ana cewa wai ai ya tsaya ne akan gaskiya saboda ana rashin gaskiya ana kaza. Tsari na abin da ya shafi majalisa suna da tsarinsu. In baka manta ba, kwana-kwanan can aka sami irin wannan tarzoma tsakanin sanata da ya fito daga ƙasar Bauchi, aka irin wannan hayaniya har ma aka dakatar da shi, kuma daga ƙarshe aka da aka yafe masa. Ai baka ƙara jin yayi magana ba. Su a cikin majalisa suna da tsari. In za ka yi magana akwai abin da ake cewa spokesperson. Kamar ni yanzu spokesperson ne na APC. Ko da magana zan yi akwai buƙatar clearance, akwai buƙatar in yi magana akan abin da yake daidai. Shugaban jam'iyya sun kalli abin da shi Ali yake ta ƙoƙarin yi wa ita jam'iyyar, tunda wannan haƙƙin matsayin na jam'iyya ne. Suka ga yayi laifi, kuma duk duniya kowa ya san Ali in yana da abubuwan da zai yi haka yake yi. Ba ruwansa da magana a'a shi sanata ne, ba ruwansa da magana a majalisa yake, ba ruwansa shugaban ƙasa shugaban ƙasa ne. Amma akwai doka da oda a majalisa, akwai doka da oda a jam'iyya. Idan ka kauce tsarin jam'iyya, jam'iyya za ta hukunta ka.
Honorable Ahmad S. Aruwa kenan mai magana da yawun jam'iyyar APC a nan Kano. To koya masu sharhi kan al'amuran majalisa ke kallon wannan hukunci? Ga dai Comrade Usman Aliyu.
Jam'iyya tana iya yin haka saboda shi dama wannan matsayi matsayi ne na jam'iyya, kuma kaga su suke riƙe da majority. To dama a ka'ida a inda siyasa ta ci gaba za a ga cewa idan akwai wasu manufofi da gwamnati take da su ka soki wa'annan manufofi, idan kana da mukami a jam'iyya kana iya sakamakon wa'annan manufofi ma kana iya ajiye mukamin ka ka bari. To amma a kuma tsarin da yi wannan in ka duba dan ka soki manufar gwamnati, buƙata kawai ake gwamnati ta gyara, to ba zai sa ta wani fannin ka aje mukamin ka ba, amma kuma ta wani fannin zai sa ka iya aje mukamin ka. Za a ga cewa a ƙasashe da suka ci gaba wasu suna sokar jam'iyya, 'yan majalisu ko ministoci, sannan kuma daga baya ma su bar gwamnatin. To idan jam'iyya ta ga cewa ta cire shi daga wannan, to haka ne tunda tsarin jam'iyyu a Najeriya haka yake. Saboda haka abin da suka yi wa Sanata Ali Ndume na cire shi daga wannan matsayi da yake da principal officer a majalisa ba wai wani bakon abu ba ne, sun yi shi ne kuma ba za ka iya tsokar wannan abun mutum da.
Harka ce ta cikin jam'iyyarsu.
Comrade Usman Aliyu kenan, mai sharhi kan al'amuran majalisar dokokin ƙasa. To sai dai dangane da sharɓar Roman demokradiyya kuwa, mun jiyo matashin nan Jamilu Ayaya mai yashi, wanda yake yaba Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila kan ƙudurin neman jiha.
Yabawa Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila bisa ƙudure-ƙudure masu amfani da yake gabatarwa a zauren majalisar dattawa. Wannan ne ya sa wannan mota ta Abdulrahman Kawu Sumaila, a matsayina na kwandasan motar, ya zama wajibi na haska mar wasu mutane masu muhimmanci daga Kano ta Kudu domin a ɗauko su a sa su a cikin motar nan a yi tafiya na tare da su don a gudu tare a tsira tare.
Wai ji nake motar gaba ɗayanta ma jam'iyyar NNPP ne suke tuƙa ta, me ya kai Ayaya a ciki?
To mujayin, abin da nake nuna maka, magana yake ta gudun kwatar kai. Da farko dole mu tsaya ƙaramar hukumar Wudil, mu ɗauko Right Honorable Engineer Muhammad Ali Wudil a bashi takarar sanata daga Tiga ta gabar. Ɗauko Kabira Al'asar Rum mu bashi takarar sanata daga Tiga ta tsakiya. Mu koma ƙaramar hukumar Doguwa, mu ɗauko Comrade Alhassan Ado Doguwa mu bashi takarar sanata daga Tiga ta yamma. Mu kuce ƙaramar hukumar Gaya, mu ɗauko Abdullahi Mahmud, tsohon ɗan majalisar tarayya, a bashi mataimakin gwamna.
Bahaushe yake cewa wai duk gaggawar ungozoma kamar dai ta jira a haihu. Ku bari mana wannan ƙudurin naku ya tabbata.
Yo ja'in, shekara nawa muna neman wannan dama, shikenan sai mu zauna bi tutar babu? Ai ba zai yiwu ba. Ai lokaci ma yayi, mun ma tsaye da yan takarkaru, wannan ne ma yasa.
Amma ku jira mana, wai buƙatar ta ku ta biya.
Haba ja'in, wannan ne ma yasa dan Jummai ubanta mai yashi yace ko attachment a sa shi a tafi wannan neman jiha da shi. Ka mai yashi yace a sa ko attachment ne neman wannan jiha da shi. Shi yasa al-muqaddas Kawu yace shi ma dan Allah nema ma alfarma a sa shi a ko attachment ne a tafi neman wannan jiha da shi, domin Kawu da yardar Allah shine gwamnan sabuwar jihar mu ta Tiga da izinin Allah.
Jamilu Ayaye mai yashi kenan na APC. To amma sai dai ga manyan 'yan siyasa a nan Kano irin su Honorable Alasan Abubakar, tsohon shugaban majalisar dokoki ta jihar Kano. Mun jo shi na cewa samar da jihar Tiga ci gaba ne a Kano.
Magana ta jiha magana ce ta al'umma. In ka duba al'ummarmu da take kunshe a wannan ƙananan hukumi namu 16, ai tankan suke da wasu jihohi na kudu wadda zaka ga ƙananan hukumi nawa suke da su, 8, 10, 12 da sauransu. Kuma adadin jama'a su ai ba su kai ma na yankin wannan Kano ta Kudu tamu ba. So wannan ai duk abu dai a rayuwa a koma mai ai al'umma ake, dan al'umma ake, ko muna da al'ummar. Saboda haka wannan shine dan da yasa ya kamata a ce an yi, saboda magana ce ta ci gaba. Amma mu ba magana fitina ce a gaban ba, magana ce ta ya zamu mu nemo wa al'ummar mu abin da zai ciyar da su gaba. Ai ba magana wani fitina nan, wanda bai fahimci abu ba shi ke magana fitina. Maganar mulki ba maganar mulki bane, zaka iya zuwa kai fafutuka, ba lalle ne kai mulki a kai ba. Ai da ɗa da siyasa da arziki mutane suna yin su, Allah ne kawai ya san wanda zai mora. In ka zo ka yi fafutuka an yi jiha wanda za su zo nan gaba, kai ne mahadika ture mayi za ka yi, ai ya ɗau lokaci za ka yi wani ya ɗauka. Kuma in kai ka zo daga cikin al'umma da za su mora, percentage nawa ne kai da kai creating wannan? Kuma ba sabon abu bane maganar neman jihar Tiga ne wanda aka daɗe ana yin sa. Idan wata jiha ko kuma wani geographical zone a kudu zai fito yi maganar jiha, me laifi dan daga jihar Kano wadda ya kamata a ce an samu at least jiha uku wani ya zo ya yi magana? Magana muke ta ci gaba na al'ummar mu.
Honorable Alhassan Abubakar kenan, tsohon sifika a nan Kano. Shi ma dai Abubakar Muhammad Gwarmai, tsohon famanan sakatare, ya shigo ne cewa dama sun daɗe suna wannan jihadi na neman jiha.
In aka yi haka ci gaban Kano ne. Mu ba neman mu wata fitina ba, ba neman mu wani tada hankali ba, a'a neman jihar Tiga muke, kuma halal ne mu nema. Neman nan da mu aka fara shekara 44 da biyar da suka wuce, yau Allah ya kawo mu, mun kuma gani kuma muna neman haka. Saboda haka duk wanda yake ce mana ko yake ganin fitina ce muke taso, to ba ɗan Kano ta Kudu bane. In ba ɗan Kano ta Kudu bane, kamata yayi shiru da bakinsa. Ba mu da buƙatar komai sai kawai ai mana jihar nan ta Kano ta Kudu. Saboda haka wanda duk zaka ji ya taso da neman wannan jiha kar a yi ta, to ina tabbatar ma ba ɗan Kano ta Kudu bane. Amma in ɗan Kano ta Kudu ne, halalinta ne, to babu shakka yana son a yi wannan jiha. Dukkanin su in dai magana ce ta tattalin arziki, to sai a rushe su banda jiha guda biyu. Abin da muke so shine jihar nan ta Kano ta Kudu, wato Tiga State, idan an yi ta, muna da ma'adanai a ƙasa da yawan gaske. Saboda haka ai mun cancanta. Ka ba zancen abin nan bane tattalin arziki ko rashin sa. Tattalin arziki abin ƙauna ne, abin so ne, amma hakika mu kan muna da wannan tattalin arzikin a Kano ta Kudu. A tsamo mu duk a kora mu Kano ta Kudu guda nawa muke harkar gwamnati gaba ɗaya. Saboda haka in an nema an tsame mu an tura mu, za a gani muna da yadda za mu riƙe jihar nan in Allah ya.
Abubakar Muhammad Gwarmai kenan, tsohon sakatare a nan Kano. Mai sauraro, za mu jingine wannan batu na Sumaila mu kuma dawo nan karamar hukumar Birni, inda muka jiyo Injiniya Hussaini Aliyu Kabuga na jam'iyyar NNPP shi ma na yin wasu kalamai na ƙalubale ga makusantan Sanata Hanga bisa rashin bashi shawarar ciyar da Kano ta Tsakiya gaba.
Bawan Allah nan ba zaune kuke da shi tsakaninsa da Allah ba, da a ce tsakani da Allah kuke tare da wannan bawan Allah, da yanzu ayyukan alkhairi sun karaɗe a cikin Kano ta Tsakiya. Amma kuna ji kuna gani kun ƙyale shi, babu abin da ake yanzu sai rigima da Ɗahir Mai Huddadu. Ɗahir Mai Huddadun nan, idan ka ɗauko abubuwan alkhairin da yake yi, da za ka fito kai zagayen kuturin ka nawa, gaba ɗaya makusantan Sanata Rufa'i Hanga ba shi da sa'a ko guda ɗaya. Mai girma Sanata Rufa'i Hanga, babu yadda za a ce al'ummar Kano ta Tsakiya za su fito su alfahari da kai, matuƙar ba za a fito a yi musu abin da ya dace ba. A tsarin nan fa na AA Zaura, an fito ana shirin kacici kacici, shirin da talaka yake iya samu ya samu abin da ba zai iya saka kuɗin sa ya fito isiya ba. Aka zo aka hana Ɗahir Mai Huddadin nan, haka suka je suka shiga suka fita suka samo titin da za a yi wa talakan jihar Kano tun daga kan asibitin Bela zuwa Talawa. Aka fito aka ce an hana wannan titin. Tun Islamiyya da suke morar abubuwan alkhairi daga gurin su Ɗahir Mai Huddadin nan, yau an wayi gari sun daina samu. Talakawan da suke amfana su yanzu ba amfanin su suke ba. To abin da fa bincike ya bamu, ko ai wannan shirin ko kar a yi, ko a fito a tallafa wa al'umma ko kar a tallafa musu, Ɗahir Mai Huddadu ba shine a cikin matsala ba. Tunda har haka ta zo ta kasance, ina bawa mai girma sanata shawara a fito da sabon shiri da za a kira shi da kacici kacicin Sanata Rufa'i Hanga. Sannan duk wasu makarantun Islamiyya da suke a faɗin Kano ta Tsakiya, a mu dinga ganin cewar ana kai musu tallafin da za a fito a dinga taimakon su. Idan kuma haka ba za ta yi ba, to a jingine rigima da Ɗahir Mai Huddadu.
Injiniya Hussaini Aliyu Ƙofar Kabuga kenan na jam'iyyar NNPP. Da yake muna batu na ƙalubale, shi ma matashin nan Ibrahim Muhammad Yadakwari na jam'iyyar NNPP ya shigo ne da kalaman ƙalubale ga waɗanda ke musu kallon ciki mai manta kyautar jiya.
Wai har kana da bakin faɗi, har kana da bakin magana da zaka zo ka ce wai memba Kura Madobi Garin Malam yayi aiki aikace aikace a garin Garin Malam ko a mazaɓayya da Kwari. To ina aikin yake? Me aka yi? Ina dan majalisar tarayya, dan majalisar tarayya, amma ya kasa abin da zai sa sai sola ƙwaya ɗaya a zon ɗinya da Kwari. Zon ɗinya da Kwari ina da mazaɓu ƙwaya uku, akwai Ya da Kwari, akwai Yalwanya da Kwari, sannan akwai Makoro, amma a sa sola ƙwaya ɗaya, wallahi ko kansila i wannan abun bai burge ba. Dama runtan aiki kun saba bisa zargi. Wannan bohol da kake magana an yi, to ba ma shi ba, in baka sani ba ka je ka tambaya. Akwai ƙungiyar ta ɗauki wannan, ita ce bohol da take ƙofar gidan tsohon gidan sarki, ba shi yayi ba, gyara ne eje yi, wanda ko ni da bani da mukami ko ɗaya zan iya cire kuɗi na a gyara wannan bohol. Zaka zo ka ce ya gina. A bisa zargi da muke yi, wannan ƙofofin ma da izo idaba yake cewa yayi, ba fa shi wannan aikin ba. Dan malam jikan malam, dan majalisar jiha mai wakiltar karamar hukumar Madobi, shi ya nemo wannan ƙofofi, izo roki alfarma ya ban masa domin izo italla. Shi bai ma san yadda ake ba, bai ma san ya ake nemo ƙofofi da nemo wa mutane aiki ba. Ya kamata ka yi bincike, kana SA amma baka san maganar da zaka faɗa ba. Shi wanda yake turo ka, wallahi mu ba sa'anninsa ba ne a siyasa, wallahi mun fi ƙarfin sa. Dole mu gaya wa al'umma bai mana aiki ba, bai hidimta wa al'umma Garin Malam ba, ya fito ya taimaki al'umma Garin Malam. Bari in gaya maka wani magana, in baka sani ba ka sani, ka je ka tambayi uban gidan naka dan majalisar tarayya, ka gaya masa lokacin da ije kamfen karamar hukumar Garin Malam aka rikita shi rikici irin na siyasa, waye ya tuko shi a mota? Ka je ka tambaye shi ya baka amsa. Sannan lokacin da aka sanar da cewa shine zai wa Kura Garin Malam da Madobi takara, waye ya fara tallansa tun daga Abuja ya ɗauko? Na baka wannan amsar, ka zo ka bani amsar waɗannan amsosin.
Matashi Ibrahim Muhammad Yadakwari kenan na jam'iyyar NNPP. NNPP da muka jiyo dan majisuya Gora na yin wasu jawabai yayin da ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da kuma Garin Malam suka kai ziyara ga shugaban kasuwar 'yan albasa.
Mun yi tattaki zuwa wajen Alhaji Yahaya game da ciyaman ɗin kasuwar 'yan albasa Gundutse. Duba da yadda yake ba da gudunmawa tsarin Kwankwasiya tun a 2019, Alhaji Yahaya Gamadan yake ba da gudunmawa tsarin Kwankwasiya. Tun a 2019 idan ga tiritiri a tsarin Kwankwasiya, idan ga ɗauko motoci, idan ga bugo banoni ana tallata mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru. Makaɗa da mutane wanda ba sa kishin al'umma, wanda ba sa kishin jihar Kano, wanda suke cewa ko da tsiya ko da tsiya tsiya. Suka yi abin da suka yi a 2019, Alhaji Yahaya Gamadan ci gaba da gwagwarma iya da tsarin Kwankwasiya. Aka shigo a 2023, Alhaji Yahaya Gamadan idan ga fito da kuɗin na kasuwanci ina kashewa tsarin Kwankwasiya. Alhaji Yahaya Gamadan shine ɗauko motoci a tafi campaign 44 local government, shine buga banoni a ƙaramar hukumar Kura da 44 local government.
Wannan ya sa wannan ƙungiya ta Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi Garin Malam ƙarƙashin jagoranci ni dan miji Suya Sport Gora Madobi muka yi tattaki don mu kawo mai jinjina, mu kawo mai ziyara ta musamman, domin kamar yadda muka dawo alƙawari za mu taya gwamna aiki 44 local government kuma bai haƙi da gaskiya. Duk inda muka ga mutum jarartacce gogagge wanda ya ɗauko kuɗin na kasuwanci kai tsarin Kwankwasiya, za mu je mu kai mai ziyara ta musamman. Da wanda muke kira da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, lalle lalle ya kamata a riƙe wannan bawan Allah da kyau, domin a ƙaramar hukumar Kura ina tabbatar muku ba wani mutum wanda yake ƙoƙarin ya ga ya taimaki Kwankwasiya da tsarin Kwankwasiya kamar wannan bawan Allah.
Dan miji Suya Gora kenan na jam'iyyar NNPP. Shi ma dai shugaban ƙungiyar kasuwar albasa Alhaji Yahaya Gamadan mun jiyo shi da nasa jawabin.
Alhamdulillahi, ga sun zo sun tarar da mutane maza da mata ana musu alherin da aka saba. Tun shekara da shekaru muke yin wannan siyasar Kwankwasiya, mu kuma babu gudu babu ja da baya. Saboda muna nema a bamu gudunmawa daga ƙaramar hukuma domin mu ci gyara a kasuwan nan, mu gyara ta do Allah do Annabi. Muna nema da shugaban ƙaramar hukuma da Yusuf da Zakariya ku ƙoƙarta ku bamu gudunmawa domin a wa siyasar mu albarka. Saboda haka domin mu bai yan adawa kunya, mu yi abin da ba su taɓa yi ba a ƙaramar hukumar Kura. Muna godiya da Nasidi da Ciyaman Barau dukkan gudunmawar da suke bamu, da Kabiru Odiyo da shugaban jama'iyyar Haji Ubala Focus, tare da ciyaman ɗinmu Alhaji Yahaya Kwafi da Nasidi Buzu sakatare.
Alhaji Yahaya Gamadan kenan shugaban kasuwa albasa. To a gefe guda kuma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ne ke ci gaba da samun yabo musamman mata hannun Honorable Muntari Baba Abinci wanda ke yaba wa gwamnan bisa dokar ta ɓaci da ya a fannin ilimi.
Domin wannan zai taimaka wa ilimi farfadowa, domin a baya an kashe ilimi, an sai da makarantu, kusan yan APC sai dai ku yi haƙuri kawai don Allah ya yarda Abba zama daram. Wannan abubuwan kuma da duk insha Allah gwamnati take yi tana yi ne don ci gaba na harkar ilimi, kuma alhamdulillahi mun samu ci gaban domin gashi har ƙasashen waje sun zazzo daga fara wannan ƙoƙari, gashi motoci suna zagawa, yara suna munna, iyaye na jin daɗi, ana kuma tuttura mutane ƙarin ilimi. Dan wannan abu ne wanda Allah ya ƙara wa Madugu lafiya, shine ya fara yin wannan ubangidanmu. Gwamna mai cikakken iko yana ƙara mayawa wannan ubangiji, mun gode maka Allah da kai mana wannan, babu da na sani a zaɓen wannan gwamnatin da muka.
To amma kana cewa wai sai yan APC su haƙura Abba zama daram, suna cewa idan ma da wanda ya lalata ilimi Abba ne, domin ya rusa shaguna na jikin makaranta.
To alhamdulillah abu ne wanda yake aka sai da shi ya asibitoci ba abin da ake kuka, abin da ya damu talaka kenan. To kuma ubangiji Allah ya kawo jarumi namijin mazaje, gashi nan Abba gida gida, ubangiji Allah ne ya hore wannan gida gida, yanzu suna farin ciki suna jin daɗi, yaran su za su ilimi.
Wani sai ya ce daga ina zai ilimin, shi ma an ce dan ajin sakandare da yake aji na ƙarshe daidai yake da dan primary wanda yake makaranta mai zaman kanta.
To alhamdulillah ga shiri nan da gwamnati take ta yi domin su ma malaman yanda aka fito wa ilimin, malaman ma za su sha saminoni.
Honorable Muntari Baba Abinci kenan na jam'iyyar NNPP. Shi ma dai Musbahu Ciranci na ANPP ɗin ƙaramar hukumar Kumbotso mun jiyo shi ne na yin wasu kalaman yabo ga gwamnan Kano tare da wasu jagororin Kwankwasiya a ƙaramar hukumar ta Kumbotso.
Muna gode wa Allah subhanahu wataala da ayyukan da mai girma gwamnan jihar Kano yake mana a Kumbotso na ayyukan raya ƙasa da kuma mukamai da muke samu. Na biyu, muna godiya da mai girma kantoman Kumbotso irin taimakon da yake ba dare ba rana a ko ina karmako. Amma babban abin da ya kawo ni shine akwai Malam Habibu Gaida, mutumin nan taimako marasa lafiya, 'yan makaranta, sauka, jama'a da ɗaiɗaiku, ba irin taimakon da baya gashi da hudda da mutane. Sama da shekaru 15 yake cikin huddan nan da ta siyasa, yake taimakawa mutane bila adadin, kuma baya nuna wani bambanci ko kana yin sa ko baka yin sa, gashi da ma'amala. Muna kira ga duk wanda zai fito mukami ko wanda da akan mukami ya koyi da mutum biyu, Malam Kabiru Zawaciki da kuma Malam Habibu Gaida.
So kake ka ce gwamnatin ta jingine shi a gefe guda kenan ba ta yi da shi ba?
A ai shi magana ma aka cewa yana yi ne fa, shi ba mukami ne da shi ba a yanzu, amma ina gaya ma da cewa da yawa abin da yake da yawa wasu masu mukaman wallahi ba sai idan ka cire kantoman karamar hukumar Kumbotsan Malam Kabiru Husaini, a mu dai a yammacin Kumbotso wanda ba shi da mukami babu wanda yake taimakon mutane irin Malam Habibu. Ko ina kira da Malam Habibu, kar ka gajiya, Abubuwa irin waɗannan ka ci gaba da za mu ci gaba taimaka maka da addu'a.
Musbahu Ciranci kenan na jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Kumbotso. Mu koma jam'iyyar APC da muka jiyo matashin nan Ibrahim Hussaini Mai Santana wanda ke taya murna ga Baffa Babba Dan Agundi bisa mukami da shugaban ƙasa ya naɗa shi.
Dama Malam Baffa ya daɗe yana gaya mana cewa mu kwantar da hankalinmu, mu ƙara jira, in Allah yadda akwai wata kujera da zai rarumo, dukan mu za mu ji daɗi. A matsayina na ciyaman shugaban 'yan dangwalar romo na gidan Honorable Baffa Babba Dan Agundi, ina taya shi murna.
Shin wannan kujera me za ta kawo alfanun jihar Kano?
Ai kujeran nan alfanun da za ta kawo, ko gwamnan Kano aikin da zai yi sai iya haka kenan, ya mafi gwamnan Kano yin aiki, saboda mutum ne wanda yake shi kishin matasa, yake so ya ga ci gaban matasa na jihar Kano gabaki ɗaya.
Anya a ce ya fi gwamnan jihar.
To ai aikin alherin da yayi ake gani, shi ake faɗa. Ai kowa kansa ya sani, shi ya san me ya gani yake faɗar abin da yake faɗa. Ni na gaya maka kishin Honorable Baffa Babba Dan Agundi ya wuce duk inda kake tunani. Ina jajantawa 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso bisa zaɓen tumun dare da suka yi na ɗan majalisar tarayya. Magoya bayan nasu ya raba musu takardar bogi, dan haka 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso suna dawo dawo Maniru. Idan kuma Maniru ya ce ba zai dawo ba, za mu maka shi a kotu a shekarar 2027.
Al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso suna ta yaba da ayyukan alkhairin wancan.
Me suke yabawa Alhaji? 'Yan gidan ma, 'yan midiya ma a wahala suke. 'Yan rediyo na gidan jiya na ga wani kansa sai jansa yake. Ai mu muke taimaka musu. Da safe fa ya kwankwasa mun ƙofa, ce yake mun bashi da abin da zai ci. Honorable Maniru Babba Dan Agundi, muna gaya ma a shekarar 2027 idan ka ce ba za ka tsaya takara ba, za mu maka ka a kotu. Abu ɗaya za ka yi ka fidda kanka shine mu ji ka ce ka fito takarar sanatan Kano Santaral.
Ibrahim Hussaini Mai Santana kenan na jam'iyyar APC. Idan muka sake komawa yankin Santoriya ta Kudu kuwa, mun jiyo matashin nan Salisu Ado Kwaɗa Kibiya na kalaman yabo ga Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila bisa yunkurin da yana nema musu yanci.
Duk mutumin da zai fito irin kalubalantar mai girma sanatan Kano Tukur Abubakar Kawu Sumaila, billahi allazi la ilaha illa huwa, za mu saka kafa wando ɗaya da shi. Tunda mai girma sanatan Kano ta Kudu yau shekara ɗaya ta fi ƙarfin shekara 16. Mai girma sanatan Kano ta Kudu Abdulrahman Kawu Sumaila ya samar da kuduri kusan guda 11 a majalisa, kuma kowanne majalisa ta karɓa ta amfani da shi, wasu ayyukan ma an yi su. Yau gashi mai girma sanatan Kano ta Kudu Abdulrahman Kawu Sumaila yana samar da kuduri a majalisa na so iga tiga ta samu state. Yanzu mu al'ummar karamar hukumar Kibiya da ma kudancin jihar Kano aka ce an samu tiga ta samu state, ai dole mu fito mu Allah godiya ko mu gode wannan mai girma sanatan Kano ta Kudu mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila. Dubu jiran mutum ɗaya ka tafi la sarkin aiki, daga ina ka fito aiki ba mai raba ƙofa. Mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, tunda ake sanata a yankin Kano ta Kudu ba taɓa samun sanatan zai ji kan yankin Kano ta Kudu ba irin zababben sanatan Kano ta Kudu mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila. Yanda a baya muna samun irin su mai girma sanatan Kano ta Kudu Abdulrahman Kawu Sumaila, ai ba rabo da gwani ba, ai samun kamar sa shine fama. Yanzu irin su mai girma sanatan Kano ta Kudu mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila ya samar da kudirin airport din jirgin sama da ke nan jihar Kano. Mai girma sanatan Kano ta Kudu ya kuma samar mana da kudiri na aikin titin daga Maiduguri zuwa Kano. Mai girma sanatan Kano ta Kudu ya aiwatar da gada a garin da ke cikin Tiga, inda za mu samar da jiha a yankin Kano ta Kudu. Dan mun al'ummar Kano ta Kudu in muka rabauta da wannan jiha, billahi allazi la ilaha illa huwa, za mu amfani wannan roman demokaradiyya. Kuma tun da mun haɗa ɗan halak a yankin Kano ta Kudu, za ku ga inda ake ci gaba a yankin Kano ta Kudu. Kai mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, ka cika jangwarzo a Kano ta Kudu, ka ciri cuta. Dole mu fito mu Allah godiya, mai teba maka kuma Allah duk abin da wannan sanata ba zai iya ba, Allah ka iya masa, dan burin su taimaki al'umma ko burin su ga ci gaban al'umma yankin Kano ta Kudu. Kuma ina so in taimaki dan mai kare tsan mai yalo.
Salisu Ado Kwaɗa Kibiya kenan na jam'iyyar NNPP. Shi ma dai Kabiru BBC Dala ya shigo ne da irin waɗannan kalamai.
Mai girma sanata, mutum ne kai jajirtacce, mutum ne kai mara tsoro, mutum ne mai son ci gaban al'umma. Ba mutumin da zai rayu da Kawu Sumaila ya ce bai amfane shi ba, bai kuma ƙaru rayuwarsa ta canja ba. So mutum ne ɗan kishin ƙasa mai son ci gaban al'umma. Ba mu yi mamaki ba wannan gwagwarmaya da kake a majalisar dattijai, muna ganin bidiyoyi kala-kala a sama, muna kuma ganin ƙalubalen da kake fuskanta a jihar Kano. So amma ina so in gaya maka, al'umma tana tare da kai kuma ana maka addu'a. Wannan ne dalilin da yasa ai ba jam'iyyar mu ɗaya da shi ba, amma saboda irin abin da kake na alheri na ga ya dace ni ma na zo na karfafe ka. Ka sani ka nemi shugaban karamar hukuma an tatsile ka, ka zo ka nemi dan majalisar tarayya an tatsile ka, daga baya Allah ya ara ma dama sai da ka shekara 12. Bayan ka sauka an game maka duk abin da za a yi maka, Allah ya kuma ɗaukan kujera gundume miya ta sanata ya baka. Allah ne fa yake tafi da al'amuranka, ba wani mutum ba. So barazana da duk abin da za a yi maka su baka tsoro. Kuma ina so in gaya maka, idan ka tafi a haka ba gwamna ba, wala shugaban ƙasa ma sai kai, domin Allah yana kishin bawan da yake kishin al'ummarsa.
Riga kake ɗankawa babu wuya, Kabiru BBC da ina saƙon ka yaji.
Saƙona shi mai girma sanata Ya sani, wanda nake da su sun sani, kuma ina so in gaya maka ba wai dan ka ji daɗi ba, wallahi mutanen Kano suna murna da abin da kake.
Kabiru BBC Dala kenan na jam'iyyar APC. To sai dai daga yankin Santoriya ta Arewa kuwa, dattijan nan Sani Garka ɗan Batta na jam'iyyar APC ya ce su ma fa suna da wannan buƙata ta jiha.
Ai kiran taro, tunda ni ma ina cikin mamba, mu tattauna akan maganar jihar Gari, mu ɗunguma mu tafi Abuja, mu samu mai girma Honorable Barau Jibrin Kabo, Maliya ba jira sai iba, sarkin ƙudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya, da mai girma Kawu Sumaila mai dattawa da matasa, da mai girma Rufa'i Sani Hanga mai dattawa, mai matasa, mai 'yan dangwale. Wannan sanatoci guda uku mu kai ƙoƙon baranmu wajensu a wajen samun jihar Gare, wadda ba tun yanzu muke nema ba, tsohuwar nema ce. Aka ce an ƙara jiha biyu a Kano, ga jihar Gari ta mai girma Honorable Barau Jibrin Kabo, ga jihar Tiga ta mai girma Kawu Sumaila, sannan ga jihar Kano ta mai girma Abba Kabir Yusuf, Abba gida gida, Abba ɗaki ɗaki, mai dattawa Abba, mai matasa Abba, mai 'yan dangwale Abba. To alhamdulillahi, kaga za mu samu sanata guda tara, domin akwai jihohin da ba su yi santoriya ta arewa a yawan jama'a ba, da yawan fili ba ce kamar mu ba. Mu ɗinnan muna da manya-manyan wato ƙananan hukumomi guda uku, wacce kowace ya kamata a raba ta biyu. Na ɗaya Ɗan Batta ya kamata ta zama ƙaramar hukuma biyu, ga Ɗan Batta ga Fagwalawa. Sannan ya kamata Gwarzo ta zama ƙaramar hukuma guda biyu. Ta uku Bichi ya kamata ita ma ta zama ƙaramar hukuma guda biyu. In an haka haƙiƙa za mu ebi roman dimokuraɗiyya. Kuma da wannan nake godiya ga mai girma Honorable Barau Jibrin Kabo. Yanzu ɗin nan ana nan ana raban taki ƙananan hukumomi daban-daban.
Sani Garka ɗan Batta kenan, dattijan Santoriya ta Arewa a jam'iyyar APC, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Yakubu Ibrahim Dogarai, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar. Nake cewa wassalamu alaikum.